Ƙungiyar gwamnonin Najeriya dai ta yi gargaɗin cewa wannan manufar na iya jefa tattalin arzikin ƙasar nan cikin wani mawuyacin hali. Ƙungiyar ɗariƙar Tijjaniya da kuma wasu ƙungiyoyi sun yi kira ga magoya bayan su da su zaɓi ɗan takarar gwamna a jam'iyyar NNPP, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, a zaɓen gwamna da na 'yan majalisu da za a gudanar a ranar 18 ga watan Maris ɗin da muke ciki. Bayanin hakan dai ya fito ne daga bakin Sheikh Tijjani Sani Awal, ɗaya daga cikin jikokin Sheikh Ibrahim Inyas da suke Najeriya. Kazalika kuma mai magana da yawun shugaban ɗariƙar Tijjaniya na duniya, Khalifa Muhammad Mahil Sheikh Ibrahim Inyas, Sheikh Tijjani Sani Awal, ya ce sun yanke wannan shawarar ce bisa shawarwari da suka gudanar a ƙungiyance.
Sheikh Jani Sheikh Sani Awal, ɗaya daga cikin jikokin Sheikh Ibrahim Inyas wanda suke a nan Najeriya, kuma mai shugabanci na ƙungiya ta Majma'u Ahbab Sheikh Ibrahim Inyas, da kuma shugabanci ta ƙungiya mai suna Tijaniya Grassroots Mobilization and Empowerment Initiative, TIGMEN, kuma a matsayina na mai magana da yawun Halifa Sheikh Muhammadu Mahi Sheikh Ibrahim Inyas, Halifan Tijaniya na duniya gaba ɗaya, a matsayin mai faɗi da yawunsa a nan Najeriya, wanda tare da ni kamar yadda kuke gani ina tare da wakilcin ƙungiyoyi da kuma muƙaddamai. Ina so in yi amfani da wannan dama na yi kira ga 'yan uwa 'yan ɗariƙar Tijaniya da su fito mazansu da matansu a ranar Asabar mai zuwa 18 ga watan Maris, zaɓi Injiniya Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida kenan, wanda muka san shi da shi, a matsayin gwamnan jihar Kano, saboda cancantarsa da dacewarsa da kuma makomar al'ummar jihar Kano. Muna kuma barranta kanmu da duk wasu masu ƙarya Tijaniya suna ba da sanarwa zaɓar wani ɗan takara da sunan Tijaniya.
Rundunar 'yan sandan jihar Jigawa ta samu nasarar kama wasu matasa da ake zargi da satar motocin jama'a a faɗin jihar. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar, DSP Hisu Lawan Adamu, ne ya bayyana hakan da cikin wata sanarwa da ya fitar tare.